Da haka shi na ƙwarai ne, amirul muminina ne, malaman addini ne ba na ƙwarai ba ko? To ku je ku kashe malaman. Muna nan muna sauraron da su kashe malamai. Kuma wanda suke wannan maganan malaman sun fi ubansa kirki. Ba faɗan wani mutumin kirki ba ne shi ba. Malaman sun fi ubansa kirki, amma yana so ya kashe malami saboda siyasar banza, siyasar demokaradiyya. Allah ka watsa demokaradiyya. Allah ka sa a daina demokaradiyya. Ƙasashen da suka daina demokaradiyya gara su da mu. Idan Allah ya ga dama sai ya kawo wani mutum daga wani wuri ya zo ya tunkuɗa wa'innan ya ci gaba, kowa ma ya natsu. Sun zauna lafiya. Duk wanda suka daina demokaradiyya sun zauna lafiya. Ga sunan da yawa. Yawa, Allah ka ƙwace mu. Ba daɗi. Amma duk da yadda muke, in zuciyarmu ba ta da kyau, ba mu taɓa samun shugabannin ƙwarai. Mu ma ba mutanen kirkin ne ba ai. Mutane ba abin da muka iya sai mummunan nufi, sai mugun nufi. Wani ka gan shi da riga kamar ka mutu, ba Allah ya bashi ba, ba ka tambaya Allah. Wani ka gan shi da mota kamar ka mutu. Ina faɗa mana wani abin ne don mu ga yadda zuciyar mutanenmu suke. Wani ma abin da yake faɗa yana rubutawa, wai a tausaya min ‘ya'yana sun fi 30. Dole ne, dole ne bi ma'ana in lalace in bi gwamnati. Kaga wannan jahili ne, wawa. Bai san ni ba ne, ina da sana'a. Bai san ni ba ne, amma wanda ya san ni zai gaya mashi. In dai mabiyanka ne da kake karantarwa, sai yunwa ta kashe ka. A ina ne nake wannan bayanin? Ina limancin masallaci, sai a yi sallar isha'i ban karya ba. Duk al'umma sun bar liman da yunwa, amma da an mutu sai a ce liman ka zo an yi mutuwa. Ina ruwana da mutuwar ku? Me ya daman da mutuwar ku? Mutane ba sa mutunta addini. Ko lokacin da aka aiko man yarinya, wai an ce wai ina liman, wai ka zo gidan mu an yi mutuwa. Na taka mata wuce ki ban guri. Yanzu liman bai da mutuncin da za a aika mai mutum dattijo, ko mai gadi aka aiko bai fi ba. Ka aiko min karamar yarinya wai zo gidan mu, leburanka ne ni? Sallar gawarka in na ga dama in yi, in ga dama ban yi. Ai ba kai ka koyar da ni ba. Nawa ka ban da nake karatu? Ko ka ɗaukan aiki ne? Ina shago na, ni ma ina tsare shago na, ina neman kuɗi. Idan kuna jin ba ku da kunya ko kuna da tsaurin ido, to irin malaman zamanin ku daidai suke da ku. To kaji, ai ba daga wani zamani haka wai mu ce zo ce ai Umar dan Khattabi. Kai mabiyi irin mabiyan Umar dan Khattabi ne kai? Kai irin mabiyan Umar dan Khattabi ne? Yanzu da zan ce muku kada wanda ya karɓi kuɗi a siyasa, a tsaya a zaɓuwa ne, cewa za ku yi ban kuɗi. Kun je kun karɓi kuɗi kun zaɓi mutum, kuna shan azaba kuma kuna zagin malamai. Wanda ya san bai karɓi kuɗi ba ya rantse, kaɗan ne za su rantse. Bai wanda ya karɓi taliya, wanda ya karɓi riga, wanda ya karɓi yadi, wanda ya karɓi zane, wanda ya karɓi hijabi, ba haka aka rabar ba? Ko ba yi ba?
Ba wancan haka ba mu karɓa tun da ake mu ne.
To. Don haka Allah ta'ala ya ainihin sanya tsare-tsare saboda a samu taimakekeniya tsakanin shugaba da wanda ake shugabanta. Allah ya sanya tsari, ya shar'anta za a iya yin nasiha da wa'azi mai kyau. Nasiha da wa'azi mai kyau. Shi yasa annabi ya ce addini wa nasiha. Addini nasiha ne. Idan wani ya kauce ko shugaba ne a yi mai nasiha, ba sai an ci fuskar shi ba. Amma su abin da mutane suke so a ci fuska, su yi dariya. Cin fuskan ba daidai ba ne, ba tsoro ya sa ba a faɗa ba. A'a, addini, annabi ne ce addinu an nasiha. Qulna liman? Ya ce lillahi wa li kitabihi wa li rasulihi wa a'immatil muslimina wa ammatihim. Kai ko kai ne a matsayinka na talaka fituk, wani ya zo ya ci maka mutunci a fili bainar jama'a da sunan wa'azi, ba za ka karɓi wa'azin ba. Amma idan ya bi ka inda zai gaya maka, ƙila ka karɓa, ƙila ka gyara. Jama'a muna gane wannan? Kuma idan shugaba ya buɗe ƙofa, ko gwamna ne, ko shugaban ƙasa, ko minista, cewa in an ga ba daidansa ba a gaya masa zai gyara, to baya halatta a zo nan a faɗa. Ba amfani, sai a bi ta ƙasa ce mishi to ranka shi daɗe, akwai abu kaza da abu kaza, a gyara shi. In ya gyara shi kenan. Malamai ba 'yan boxing ba ne, ba 'yan dambe ba ne, 'yan wa'azi ne da faɗa.
Ka je ka duba Ƙur'ani, annabi nawa aka kashe akan wa'azi, malami nawa aka kashe akan wa'azi. Ka karanta Ƙur'ani. A nan Najeriya malami nawa aka kashe? Tun da aka kashe malamai akan wa'azi, mutum nawa yake zuwa gidansu ya ga 'ya'yansu na cin abinci ko ba su ci? Akwai abin da ya dame mu? Sai dan an yi magana mu ce kai cuk ali jikan shi. A'a, bayan ya ji kanshi kuma ya bayansa. Yawwa, Allah ka gyara zuciyarmu. Baya halatta ga wani mutum ya yi riko da kurakuran shugabanni kadai, bai kallon alherinsu. A'a, ya zama da shi tsani, tsani da zai hau ya soke su kullum. A'a, wata rana a faɗa wa shugabanni kurakuransu, wata rana a faɗa wa mabiya kurakuransu. Mu gaya wa kanmu gaskiya, don mafi yawa wannan maganganun shine makami na waɗanda suke zuwa mana da at-takhtidatul kharijiyya, tsare-tsaren maƙiyanmu daga ƙasar waje. Duk wannan abin da ka gani na bandit da Boko Haram an cinno mana shine, amma bai faru ba sai da aka yi amfani da wawayenmu. Sai a duba ga waye wawa wanda in aka bashi abin zai ɗauke shi a waye gari. Yanzu dubai da ƙasarmu take, akwai mai jin daɗin halin da muke ciki? Ka duba yadda jihar Borno take har yau sama da shekara 10, waɗanda aka ɗauka aka kai su refugees camp, menene gudun hijira, mai sunan shi, tantin gudun hijira, yarinya nawa aka yi wa ciki? Waɗanda ake ba da amanar su ba su abinci, wani zai hana ta abinci sai ta ba da kanta a ba ta abincin. Nawa aka yi wa ciki? Ku je ku bincika nawa aka yi. Wannan ba mugu ba ne shi ma. A ba su abinci ya gagara bayan an tarwatsa garinsu, an kashe 'yan uwansu. Yau kuna zaune lafiya an tarwatsa ƙauyenku, ba haka muke ciki ba? To daga waje ana cinno mana wannan. Duk abin da ka gani na fitinar gida ba ta rasa nasaba da me, da hannun waje. Duk wanda yake nufin ƙasanmu da sharri, Allah ka maida masa. Duk wanda yake nufin ƙasanmu da mugun nufi da tarwatsewa, Allah ka maida tarwatsewa kansa. Kuma ku ci gaba da addu'a, kada ku gaji. To kaji, shugabanni ku yi musu addu'a shiriya. Shugabanni ku ce Allah ka gyara shugabanninmu, kar ku kuskura ku ce Allah ya tsine musu. Kada ka kuskura ka ce Allah ya tsine wa shugaba. In ɗanka ne ma ya fanɗare maka, kar ka ce Allah ya tsine masa. Ka ce Allah ka gyara shi, in ya so ya gyara shi, in bai so ba bawansa ne. Mu wannan shine fahimtar mu, kuma akan haka muke. To kaji, kuma bani buƙata a bani kuɗi don yi wa Najeriya addu'a, ban buƙata haka ne. Ba sai ka ban kuɗi zan wa Najeriya addu'a ba, ba sai ka ban kuɗi zan wayar da kan 'yan ƙasa akan mahimmancin zaman lafiya ba, ban buƙatar ka biya ni, Allah shi zai biya ni. To kaji, don haka ya ku 'yan uwa, yawan faɗan kurakuran shugabanni ko mutum ya ɗauki malaman addini, malami ba annabi ba ne, ka ce sai ka yaɗa kurakuransu, to wannan yana haifar da attamfiru anhum. Tun ana sauraron shugabannin ko malaman a daina sauraron su, a koma ƙin su, har ma a samu wanda za su yi musu tamarrudi, kamar yadda muka fara jin an ce a je a kashe su, muna nan muna ji. Babu shakka yin haka zai haifar da tafkik lil mujtama, gari zai watse. To kaji, ya haifar da hayaniya da barna, kamar yadda muka gani. Bari in baka misali, duk lokacin da 'yan Shi'a suka fito hayaniyan nan tasu, ba sa komawa sai an kashe wani, sai an ji ma wani rauni, ko a kashe ɗan sanda, ko a kashe soja, ko a kashe mutanensu, a ƙona mota, a ƙona gini, a fasa gilashi. Ba haka ba ne? Duk lokacin da Shi'a suka fito fitinan nan tasu, wallahi ba a kwashewa lafiya. To ita zanga-zanga da hayaniya bai haifar da alkhairi. Muna faɗa mana wannan ne lokacin da ake cewa za a yi waccan zanga-zanga ta baya, malamai suna cewa kada a yi, kada a yi, wai an ɗau malamai haya, an ba su kuɗi su hana zanga-zanga. Akwai wanda ya tashi a masallaci, limami yana huɗu ba yana haka kamar zai kai masa bugu. Shi wannan da yake haka, da aka yi zanga-zangan an ƙona inda yake kasuwanci, an ƙona gidansa, ya koma baya da komi sakamakon abin da ya shuka ya girba. Sai da ya koma bai da komi, sai dawo yana cewa da ya sani. A'a, gara kai, gara kai, ai Allah zai jarabce ka tunda baka da mutunci. Malamai da suka hango, Bahaushe ya ce abin da babba ya hango, yaro ko ya hauri ni ba zai hango shi ba. Ba wai tsoro ke ji ba, yau in jihadin za a yi malaman ne ma a gaba.
To amma ka ce a tada hayaniya, yaran da ka fito da su kan titi ka ce a yi wa gwamnati bore, kana da control kar su kona kaza, kar su fasa kaza? Kana da control? Ka isa? Ko yaran unguwa ka baka iya control. Mun dawo ƙasar Ghana, mun je da awa kwanan mu 17. Radda muka dawo nan duk wuta ce bisa titin nan, an sauke ma airport. Wuta ce bisa titin, haka na bi titin nan wuta ce, ga taya ana ƙonawa, nan soja su tsare mu, nan su tsare mu. Fitina ba alkhairi bace, fitina ba alkhairi bace. Mutane kaɗan in kuka ƙyale su, wawayen cikinku, sai su hassala muku fitina, a waye gari ƙasar ku ta ƙone. Wani yana jin baƙin cikin wani yana da gidan mai, shi bai da shi, sai ya cinna mai wuta. Wani yana jin baƙin ciki wani yana da ko hotel ko wani wurin neman arziki, sai ya cinna mashi wuta, sai a ƙone gaba ɗaya, a dawo kowa bai da shi. Ba a taɓa samun inda rigima ta warware matsala ba. Duk ƙasar da aka yi zanga-zanga, mafi yawa ƙasar ta je ƙasa kenan. Kuma ka je ka bi tarihi, ka duba ƙasashe, malamai suna da ilimin sanin haka, shi yasa suke faɗa maku. Sai mutum ya ce malamai an ba su kuɗi. To an ba mu ɗin, aka ba 'yan iskan gari ma masu zagin Allah, ɗan wasu ma ya rawa bare ɗan makiɗa. Ai ya ƙware wannan. Malamai sun fi kowa cancanta a ba su kuɗi, kuma an ba su kuɗin. Ku je ku yi musu abin da za ku yi musu. Wannan maganar da kuke faɗa, kar ku ɗauka irin malaman da ne, anakallahu yana jan carbi ya shiru. A'a, idan mutum ya fito nuna ɗan iskan gari ne shi, ba za a ƙyale shi ba. Mu je zuwa. Kuma muna ji, kuma kowa muna bibiya abin da yake, muna kallo. Ba 'yan jiya ba ne, 'yan yau ne. Domin karan bana maganin zoman bana. Mu je zuwa. Wa'ancan dattawan malaman za su ƙyale, amma mu ku dan kalle mu da sauranmu, muna da saura. Ibnu Taymiyya, Allah ya ji kansa, ya ce shekara 60 ƙarƙashin shugaba azzalumi yana zalunta ku shekara 60 ya fi a ce kwana ɗaya ba gwamnati. A ce an yi season gwamnati for 24 hours, wallahi wani sai ya danna mahaifiyarka ya yi mata wulakanci in bai kashe ka ba. Wani sai ya danna ɗiyarka ya mata rashin mutunci. Nawa aka yi? Gwamnati alheri ce ga mutane. Idan ba gwamnati a ƙasa, bala'i ne. Don haka dalilin da yasa kaga ana zaune lafiya har kana da shago, kana da gida, kana da mata, kana da iyali, saboda akwai gwamnati ne. Idan ba gwamnati za a watse. Amma wani yana ziga ka, ka sha ƙwaya, ka ta zagin kowa, ka zagi sarki, ka zagi mai kuɗi, ka zagi dattijo, ka zagi kowa, an baka ƙwaya. To matasa ku sani, ba a taɓa samun wani ɗan siyasa da ya fito da ɗansa wajen hayaniya ba. Ban taɓa gani ba. Duk wanda ya ce maka aje a yi wata hayaniya, ka ce ka kawo 'ya'yanka mu shiga gaba, in an harbo ta same mu tare. Idan ba haka ba, ka tafi wajen neman arzikinka, kar a same ka sai wuri biyu, ko dai wajen neman abin da zai amfane ka na arziki, ko kuma neman addininka. Amma an ɗora mutane akan rashin kunya. Ko da nasiha ka rubuta a Facebook ka ce abu kaza ba kyau, maimakon mutum ya ɗau nasiha sai ya ce ai ku malamai ne kaza kaza ka shi, wato zafin malamai yake ji. Duniya bai kin kowa irin malami. Ai ko za ka mutu da bakin ciki. Ibn Taymiyya a cikin Alfatawa, juz'i na 14, shafi na 268, ya ce a jarabe ku da shugaba azzalumi ku zauna ƙarƙashinsa shekara 60 ya fi muku alkhairi akan ku zauna rana ɗaya ba gwamnati. Malamai ke magana. Ibn Taymiyya ya rasu sama da shekara 800 baya. Abin da ya zama wajibi alal ulama, akan malamai, bari ka ji, wal uqala, da masu hankali cikin al'umma, wal hukama, da masu hikima cikin al'umma, an yi basirul umma, su tashi tsaye su nuna wa al'umma lokacin da aka samu jarabawa, al'amura suka lalace, aikin malamai ne su tashi su faɗakar. Faɗakarwa bai nuna an ba mutum kuɗi. Ana ganewa? Bai nuna ba. To kaji, eh, wane an ba shi kaza, wane an ba shi kaza. Akwai wanda ya ce min mota ka baka aka yi, waye baka mota? Wala haka ya fa bejin kunya. Na ce ni na saya. Ka bai da mutunci. Na ce mishi ni na saya. Na sai mota sama da 10 da kuɗi na, kuma sabuwa nake saya. Dan neman kuɗi da ka ganni nan, wata ran za ga na sa hulan nan mai haka, mai menene haka nake sawa in tafi talla filaye. Me kuke cewa? Struggling kuke cewa ko menene? Hozla, hozla ne ni.
Hozul, to hozul ɗin nake yi. Ka lura? Wai ka kalli mutum ka ce wai waye baka mota? In banda zagi ba ka ce babanka. Wannan wulakanci ne. Wato wanda yake koyar da addini kamar shi ne wanda aka yi rabon talauci aka sauke mashi. Waye baka mota? To siya na yi. Nan gaba ma jirgi zan saya insha Allah, private jet. A to duk inda za a buga tafiwa laifi ne? Bai yiwuwa a ce kana baƙin ciki da rigan mai addini don kawai yana koyar da addini. Ka ji abin da aka ce wal wajibu, gashi an ɗora wa malamai aiki amma ba albashi. Abin da ya zama wajibi akan malamai da masu hankali da wanda suke masu hikima su nuna wa al'umma duk abin da zai zama fitina su kiyaye shi, shine wajibin malamai. So ba kuɗi aka biya su ba, wajibin su ne suke ainihin saukewa. To kaji, ka je ka duba alaƙa tsakanin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ji kansa, da shi da Sardauna. Da lokacin da Sardauna yake gwamnati, Sheikh Gumi ya ci gaba da faɗa da shi, yana yaƙi da shi, nasarar da aka samu da ba samu ba. Amma da yake Sheikh Gumi malami ne ƙwararre na duniya, sai ya mai da Sardauna abokinsa, yana ɗaukar shawararsa. Sheikh Gumi ne ya ɗora Sardauna a da'awa, yake bin waɗanda suke daji a ba su tufafi su sa, a koya musu la ilaha illallah, wasu a ba su carbi, a ba su qur'ani. Ba haka Sardauna ya ba? Da shawarar Sheikh Gumi ne, da shawarar shi ne, domin abokanan juna ne. Shi yasa lokacin da aka kashe Sardauna, kowa ya kasa zuwa, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya je gidan. Sojojin da suka yi kisan suna nan, malam ya tako kafa ya zo har gidan saboda ba tsoro a idonsa. Don haka nan haɗuwar malamin addini da wani shugaba na ƙwarai yana haifar da alheri. Ina za a yi gyara? Duk da awa da abin da ka ji Sardauna ba malamin addini ba ne, amma aikin da Sardauna yawa addini ko wani malamin bai yi shi ba. Saboda idan mai mulki ya karɓi addini, sai mu shekara ba mu gina masallaci ba, mai mulki ya ba da umarni cikin wata ɗaya a gina. Nawa aka yi? Ka je ka duba da'awan malam, ka je ka saurari kasasuwan shi, babu inda yake hayaniya da wani. Abin da ya dame shi a fahimci me alkitabu was sunna, shine abin da yake ainihin gaban shi. Kuma kai ka san a yau in aka ambaci Sardauna aka jingina mai wani sharri sai ranka ya ɓaci. Saboda me? Sardauna ya taimaki jama'a da shawaran malami. Shi yasa annabi ya ce in Allah yana son bawa da alkhairi ja'ala lahu wazira sidiqin, sai ya bashi a kusa da shi mai bashi shawara na gaskiya. To wannan shine kuma aikin malami kenan. Aikin kuma shugabanni shine su saurari waɗanda za su gaya musu gaskiya. Allah ka gyara zuciyarmu. So don haka a taƙaice ya ku ƴan uwa, kullum abin da ake so kamar yadda Allah ya ce fala tanaza'u, kar ku ta jayayya kuna faɗa da juna, fatafshalu ku watse, wa tazhaba rihukum, ƙarfin ku ya tafi, wasbiru ku yi haƙuri da juna, ku yi haƙuri da juna. To kaji annabi ya ce duk wanda ya ga wani abu a shugabansa baya so bai mai ba, annabi ya ce falyasbir, annabi ya ce ka yi haƙuri. Yanzu an baka haƙurin ba me za ka yi? Me za ka yi? To ka yi haƙurin tunda annabi ya umarce ka da kai me? Ka yi haƙuri. Amma babu wanda zai ce Najeriya ba a zalunci, ko ba haka ba? Ba wanda zai kalli Najeriya ce ba a zalunci, ba wanda zai kalli jihohin Najeriya ce ba a zalunci. Wani ma bai san ana gwamnati ba, ruwan sha bai da shi. Ƙasa ce wani ya zo kalli fuskar ku ya ce muku yayi bohol naira biliyan 40 bohol ɗaya, miliyan 40 bohol kaza, biliyan kaza, bohol miliyan 40, yadda ka san ruwan Zamzam. Ba haka suke yi ba. To zalunci ne, kuma suna ɗora kansu fitina ne, ba kai ba. Ka tausaya musu ranar lahira, wallahi sai sun ciji yatsa, za su baka tausayi. Mu je zuwa ai lahira duk bisa hanya muke. Annabi ya ce zaɓaɓɓun shugabanninku su ne wanda kuke ƙaunarsu suna ƙaunarku. Ku yi musu addu'a ta ƙwarai, su yi muku addu'a ta ƙwarai. Ku yaba masu su yaba maku. Amma mafi sharrin shugabanninku waɗanda kuke ƙi suna ƙin ku, kuna la'antar su suna la'antar ku. Kaga ai shugaban ƙasa har bakan magana ya faɗa wa mutane jiya ko shekaran jiya, cewa dai ya san mutane da yawa ba su ƙaunar shi, amma dai shine dai shugaban ƙasa. Ba abin dariya ba ne. Ya san mutane da yawa ba su ƙaunar shi, amma shine shugaban ƙasa. Ai magana ce ke faɗa mutane. Shi kuma Allah mu abin da muke cakulin lahumma Malikal mulk tutil mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u bi yadikal khair. A ba wa Allah haka, ba wa Allah haka. Allah ai da ka matsa sai ya janye ka, yana da hanyoyi da yawa. Kaɗan daga ciki ya zauna da kai a gida da ɗan ciwon kai, sai dai ka gana yi kai ma a riƙa baka labari abin da ake ciki yanzu. Nawa aka yi? Ai mu ƙasar nan ba wa'azin da mu gani. Shugaban ƙasa soja ya mutu, shugaban ƙasan farin kaya ya mutu, ba mu gani a ƙasar nan ba? Duk mun gani. Gwamna na farin kaya ya mutu, gwamna na soja ya mutu, duk ba mu gani ba? To me zai gagari Allah gobe? Demokaradiyya gaba ɗayan Allah so sai ya kwaɓe ta, a ce shi kenan demokaradiyya zai wata rana tun da ba alheri. Allah ka gyara zuciyarmu, ka ɗora mu akan daidai. To ƴan uwa, saboda yanayin lokaci, subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.